Wakiliyar Muryar Amurka a birnin tarayya Abuja, Hauwa Umar, ta tambayi jama'a ko ma sun san abin da ake nufi da bada tazara, ga abin da suke cewa.
Matakin da mutum zai ɗauka dai, in ka je in ka ga dai cunkoso ya yi yawa dai, ba za ka shiga nan gurin ba. Sai dai ka bi yanda dai da ɗan sauƙi sauƙi. Kuma an ce dai ko shiga moto ma dai za ka shiga, amma ba za ka san ko da mai shi ba ko bai da shi ba. Haka nan dai.
Cuta wani abu ce wadda idan aka ce akwai ta, ƙoƙari ake yi a kauce mata. Saboda kamar masifa ce. Idan ya zamanto a gari akwai masifa, an ce ma ba a so wani ya shiga. Idan kuma bai shiga ba, ba a so ya shiga, kuma in yana ciki ba a so ya fita. To kaga ya zama wajibi ne a ɗauki mataki akan haka.
Ni kam gaskiya game da rayuwata, ni ba wani abin da na taƙaita. Duk yanayin zirga-zirgata da nake yi da wuraren da nake shiga, nake ma'amala na neman abincin yau da kullum, babu abin da na tsaya. Sai dai abin da na sani shine a koda yaushe nakan yi addu'a kafin na fita gida, kuma nakan yi salloli na guda biyar. Kin ga nike da lokaci cikakke na wanke hannu. So ina wanke hannuna kam sau biyar a koda yaushe, a kowace rana. Amma babu wani abu da na dakata da shi na zirga-zirga ko shiga cunkoson mutane, gaskiyar magana.
Eh to, kafin gwamnati ta kawo mana gudunmawa, ya kamata mu fara ba mu kanmu gudunmawa. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kasuwa. Ya kamata a gurin kuma mun miƙa ma gwamnati, wannan ita ce take da ƙarfi a wannan gurin. Gaskiya ni bana komai, sai dai kawai addu'a da nake yi, da kuma idan na ji an ce tana nan, to insha Allah ni kuma dan yi can ne.
Ni kullum addu'a nake, Ubangiji Allah kare ni. Ba da wani mafita, ba da wani gudu, ba da tsira, amma ina addu'a Allah kare dukkan kowa musulmin duniya, Allah kare. Akwai ta, amma muna addu'a Allah kare kowa da kowa.
Ita wannan cuta ba abun da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda musiba ce ta sauka a faɗin duniya, sai dai mu roƙon Allah ya iyakance mana ita. Saboda ita musiba idan ta tayi sauka, tana sauka akan kowane ɗan adam ne. Saboda mutum ɗaya zai iya janyo muku musibar da ba kwa tunani a rayuwa.
Matakin kare kai, saboda a koyarwar manzanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu, yayin da aka samu labarin cuta ta ɓulla a wani gari, to 'yan garin kada su fita daga cikin garin, kuma baƙi kar su shiga cikin garin. So wannan shi ma kare kai ne. To game da abubuwan da ke faruwa akan abin da ya shafi wannan cuta, muna iya bakin ƙoƙari mu shugabanni da koyar da mabiyanmu a kiyaye da irin abubuwan cinmu da abubuwan shanmu, da kuma akasari yawancin cuɗanya da guraren sharanmu da abubuwan da suka yi kama da haka.
Mafi abin da mafi a'ala akan kare kai da wannan cuta, na farko shine addu'a. Ya kamata musulmai ko Kirista a ci gaba da addu'o'i akan wannan cuta, sakamakon Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan abubuwan da yake faruwa a duniya gaba ɗaya.
Addu'a kawai nake yi don kar Allah ya ɗora min wani nawa da kuma wani musulmi a Najeriya, kar Allah ya ɗora mai wannan cutai. Ba wata abin da zan iya yi game da wannan cutai, sai dai kawai Allah ya kare mu daga sharrinta.
Ba wani abin da mutum zai iya kare kansa sai abin da Allah ya kare ka. Wannan cuta da ake kallo ba wani abu ba ne kawai, mutane saɓon Allah ya yawa, mutane suna saɓawa Allah da yawa. Saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, kuma mu rage saɓawa Ubangiji Allah. Ina ga shine kawai mafitar da za mu samu a cikin wannan ƙasa tamu, da kuma kariyar da gudunmawar da za mu samu daga Ubangiji Allah.